بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ويل للمطففين.
Azaba ta tabbata ga ma'abota tauye mudu.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Su ne waɗanda idan za su auno daga mutane sai su dinga auno shi a cike.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Amma ko idan za su gwada wa mutane ko za su auna musu kuma sai su tauye. Su sun samu a cike amma su dinga bayarwa a tauye. To wannan ba wai ya taƙaita akan abin da yake na mudu na awo ko kuma sikeli na kaili ba. A dukkanin abin da mutum zai siyar, ya tabbatar ya ba da shi a irin cikakken ƙa'idar da ya kamata ya bayar. Ko yadi ne ko abin hawa ne, mutum ya rage ƙarfinsa, ya rage ƙimarsa, ya sai da shi a farashin da ake sai mai cikakken ƙima, duk nau'i na taɗfifi. Allah ya haramta wannan.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Ga wannan narkon da Allah yake masa a nan, sannan kuma manzo Allah yana ambatansa da gashu, wanda yake cewa man ghashana fa laysa minna. Duk wanda zai dinga mana algus to baya tare da mu.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Masu aikata wannan ba sa sanin cewa su za a tashe su ran alkiyama.
ليوم عظيم.
Ga rana mai girma.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
A da mutane ke tsayawa daga ga ubangijin talikai.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Tabbas littafin fajirai ya tabbata a cikin Sijjinu.
وما أدريك ما سجين.
Me ya sanar ka menene abin da ake ce masa Sijjinun nan?
كتاب مرقوم.
Littafi ne abin yimƙewa wanda aka rufe shi.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata wannan rana ga masu ƙaryatawa.
الذين يكذبون بيوم الدين.
Su ne ma'abota ƙaryatawa da ranar sakamako.
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Babu wanda ke ƙaryatawa da ranar sakamakon nan sai mai shishigi, mai saɓa wa Ubangiji.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama a wani hadisin da al-Imam Abu Dawud ya rawaita yana cewa mutane ba su taɓa ɗora kansu a cikin tauye mudu ba da ƙoƙarin ha'inci a cikin siye da siyarwa, face sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya sallada musu abin da yake na wato ɗaiɗaitar bala'i da musiba a cikinsu. Abin da yake jawowa kenan talauci ya yawaita a tsakanin al'umma, bala'i ya yawaita a tsakanin al'umma. Haka kuma duk abin da yake na aikin alfahisha, a dinga bayyanawa da sabon Allah. Ba a taɓa samun a dinga bayyanawa da sabon Allah ƙwaro-ƙwaro, babu kunya, ba tsoron Allah, ba tsoron mutane ba, face sai Allah ya sallada mutane mutuwa fiji'a. Mutum ana zama shi lafiya ƙalau, a ji an ce ya mutu. Irin wayannan abubuwa, bayyanawa da sabon Allah shine babban abin da wato yake jawo su. Sannan kuma abin da yake jawo abin da yake na taɗififi, tauye mudu da ƙin ba da shi irin yadda ya kamata, shi kuma yana jawo a hana mutane ruwan sama, a jaraba al'umma da fari, lalacewar tattalin arziki, duk yana da alaƙa da irin wannan abubuwa. Allah kai mana magani, kai mana afuwa.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Idan ana karatun ayoyinsa a gare mu, sai ya dinga cewa waɗannan surutai ne kawai irin na mutan da.
كلا.
Allah ya ce tsawa gare shi.
بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Bar dai abin da suke aikatawa na saɓanni shine ya tsatsa cikin zukatan nan nasu.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Tabbas waɗannan mutane ababen tsarewa ne a ranar ran alkiyama, ababen tsarewa ne a bisa ganin ubangijinsu, ba za su gan shi ba.
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Sannan su masu shiga wutar jahimu ne.
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Sannan in sun shiga za a ce da su wannan ne fa abin da kuke karyatawa da shi, ga ku a cikinsa.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Tabbas lalle littafin managartan bayin Allah ina cikin illiyina.
وما أدريك ما عليون.
Me ya sanar da kai ya sallallahu alaihi wasallama me ake ce masa illiyunan nan?
كتاب مرقوم.
Littafi ne wanda yake abin khatimi wanda aka rufe shi.
يشهده المقربون.
Wanda ababen kusantawa na mala'iku suna iya ganin sa.
إن الأبرار لفي نعيم.
Wallahi managartan bayi sun tabbata a cikin ni'imomin Allah na aljanna.
على الأرائك ينظرون.
Suna kan gadaje suna duban irin abin da ake gabatarwa na ni'imomi a gare su.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Kana gane alamar nan ta ni'ima a cikin fuskokinsu.
يسقون من رحيق مختوم.
Ana shayar da su daga arrahiqul mahtum, shine wato abin da yake na tacacciyar giya ta aljanna wanda aka rufe samanta, babu wanda zai sha ta sai wanda yake mai ita. Irin yadda aka san kamar Lemon da ake yayi yanzu, ai rufe su ake, ba wanda zai buɗe sai wanda ya siya. To haka na aljanna yake.
ختامه مسك.
Abin da aka rufe kuma almiski ne irin na aljanna.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Allah ya ce a cikin irin wannan ne yake son mai gasa ya zo ya gasa a cikin neman irin wannan alkhairi.
ومزاجه من تسنيم.
Abin da aka cuɗanya wannan giya ta aljanna da shi, an yi shi ne da abin da ake ce masa tasnimu.
عينا يشرب بها المقربون.
Shi ko tasnimu, Allah yake cewa wani abu ne, wata idaniya ce wanda bayan sa ababen kusantawa su ne kadai suke sha daga gare ta.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Wallahi waɗanda suke ma'abuta laifi irin su Abu Jahalin, irin su sun kasance suna dariya ta izgili ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah na muminai.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
In sun zo wucewa ta gaban su, sai su dinga raɗa, su ne musu kyauce.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين.
In kuma za su koma zuwa iyalansu, to sai su koma sana masu girman kai da ambatansu.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
In sun ga muminai, sai su dinga nuni, su ne musu izgili, ana nuna su a cewa kun ga waɗannan su ne ainihin batattu.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Allah ya ce to ai ba a aiko su nan su zama masu kiyayewa gare su ba.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
To a yau wannan rana ta alkiyama, a ita ce ran da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah za su rama dariyar da kafirai suke musu a duniya.
على الأرائك ينظرون.
Suna rama izgilin da ake musu, suna kan gadajen aljanna suna duban bala'in da ake wa 'yan wutan da suke musu izgilin a duniya.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Allah ya ce to yanzu in ne wannan, shin na saka wa kafirai abin da suke aikatawa? Sai mu ce Allah ka saka musu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Lokacin da dai mai shaɗanci na yi, ya yi shaɗancinsa a duniya, ya yi ya gama, ya yi shaɗancinsa, ya yi izgilin, ya yi rashin mutuncin, duk abin da zai yi ya gama. Allah ya ajiye wannan abin sai da aka zo alƙiyama ta yi, kuma wanda ake wa izgilin nan sai kuma gashi a cikin aljanna, ina cikin ni'ima, ina cikin karamci, ina cikin mutuntawa ta Ubangiji. Wanda yake masa wani abu kuma gashi a wutar jahannama, yana kallon shi, yana rama irin izgilin da yake masa, yana dariya. Allah ya ce to wanda ne masa haka, na saka ko masaka ba? Ya ce ka saka masa ya Ubangiji.